آله وصحابته أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin gabatar da karatukanmu na littafin fiqh sunna na babban malami Sayyid Sabiq tare da ta'aliƙinsa na Tamamul Minna na Sheikh Nasiruddin Albani da kuma Taysir Musalal Hadis na Professor Mahmud Tahan. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu gaba ɗaya. A wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 25 da watan shida shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 25 da watan 12 shekara ta 2024. Wannan shine darasinmu na 15 a cikin wannan littafi, inda satin da ya gabata muka yi bayani akan tun muka ci gaba da bayani akan sunnoni na arwalla, muka tashi almuwalat. Daga nan kuma muka zo ƙarshen waɗannan sunnoni na arwalla, muka yi bayani akan makaruhatuhu, abin da aka kyamata mutum ya a cikin arwalla. Daga nan muka zo nawaqidul wudu'i, ababen da suke warware arwalla. Daga nan yau za mu tashi ma la yanqudul wudu, abin da ba sa warware arwalla. Kan dan mu shiga, muna da ta'aliqin Sheikh Nasiruddin Albani alayhi rahmatullah a cikin littafin sa na Tamamul Minna. Idan kun dubi safaha ta 106 kenan, 94 da masu nusa irin tawa, ya fara bayani akan abin da malam ya ambata ƙarƙashin raƙami na 15 cewa qawluhu fi du'a tahta raqamu 15 lam yasbut min ada'iyatil wudu'i shay'un shay'an an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ghayra hadisi Abi Musa al-Ash'ari qala أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فتودع فسمعته يدعو يقول اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. Wannan hadisi da muka karanta a satin da ya gabata. To malam bayan ya kawo wannan hadisi mai littafin Tamamul Minna a Sheikh Nasiruddin Albani, kamar yadda muka sani a taƙaice, wannan littafi na Fiqh Sunna ɗaya daga cikin littafai ne masu albarka a wannan zamani, wanda ana ga albarkar su kam ta yawaita ta yadda kowane ɗalibin ilimi ya kamata a ce ya mallake sa ko kuma ya karanta sa, saboda malami ya tattaro duk abin da mutum yake da buƙata a littafai daban-daban ya tara a cikin wannan littafin nasa, shi sa masa Fiqh Sunna. To shi kuma Imam Nasiruddin Albani sai ga wani littafi da Allah ya albarkaci al'umma da shi a wannan zamanin, to ya kamata a cike wannan sunnan, a tabbatar da ita ta Tamamul Minna, cike ni'ima wadda Allah ya mutane fit ta'aliki ala fiqh sunna. Ya yi littafin ta'aliki misa dan ya ce ga abin da wanga abin da aka gai bai inganta ba, kenan da a daidaita littafi ya kasance cikakke. To da haka wani littafi na Tamamul Minna da yake hannu mu ɗaya daga cikin bugu ne da gaba Imam na Sayyid Sabiq ya kawo ƙarƙashin abin da ake gai bayan an kare arwalla ko kuma ana cikin yin arwalla ake gai wannan addu'a. Yake cewa akwai ababe guda biyu da ya kamata a lura da su. Abu na farko, hadisin da wanda malam ya kawo hadisi ne wanda baya cikin sunan na Imam Tirmizi, yana cikin littafin Al'amali alal Azkar ne, wanda Imam Nawawi ma ya ambaci haka. Kuma abin da ake cewa ne a cikin sallah, ba a cikin arwalla ba. Ana ga wannan addu'an ne a cikin sallah, ba a cikin arwalla ba, ko kuma baya an ƙara sallah. Sannan kuma abu na biyu yake cewa hadisin ma hadisin mauqufi ne akan Aba Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, shine yake gayin wannan addu'a yana bayan ya ƙare sallah kenan, ga anasanta shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake cewa kenan, idan an duba a cikin littafin Al'amalul Yawm wal Layl na shi har yanzu Imam An-Nasa'i, wanda a cikin sa na ya kawo wannan hadisin, ba a cikin littafin sa na bana na As-Sunan. Kenan hadisin dai ala ayyata hali yana bayani akan abin da ake gayi a cikin sallah ko kuma a wajen sallah. Amma a gaye sa a cikin arwalla, wannan nasi bai zo ba a ce cikin arwalla ne za a gaye sa. Dan kuma mutum ya gayi ba a ca kuma ya kawo wani abin da babu shi a cikin addini. Hadisi na gaba da malam ya kawo shine hadisi wanda idan an kare arwalla ya ce ana cewa kamar da hadisi ya zo, Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutahhirina. Shi ma wannan hadisi malam yake cewa hadisi ne wanda kamar malam da ya kashi ya ce wannan hadisi kama fi isnadihi ittirabun, a cikin isnadin sa akwai al-ittirab. Ittirab shine menene aka ce, kamar an kasa tantance magana yadda take tsayayya. To wannan yana kawo matsala game da ingancin hadisi. To malam ya kawo wannan hadisi shi mai Tamamul Minna Ya nuna cewa hadisi ne wanda Imam Muslim da kansa ya fitar da shi. To da aka inganta wadda Imam Muslim ya masa kadai ya isa a ce hadisin ya samu shiga a wurin malaman hadisi. Kuma ittirabin da ake ikirari a kansa ittirabi na wanda bai ba a sukar hadisi ta dalilin haka. To don haka shi Sayyid Sabiq bai tarjihi ba akan wani hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ba. Mun san dai Imam Muslim da ya inganta hadisi a cikin littafinsa as-Sahih, lalle hadisi yana iya samun ingantuwa ta dalilin Imam Muslim ya fitar da shi. Kenan kiran ittirabi da Imam Nasa'i yayi bai nuna cewa hadisin zai samu matsala akan inganci. Yana hadisi ne wanda yake tabbatacce, ingantacce. Matsala ta gaba shine hadisin da malai ya kawo cewa a magana akan man tawadda fa qala subhanaka allahumma, irin wannan addu'a da ake gai idan an tashi daga majalisi, daga inda mutum ya zamna, wadda aka ce za a yafe masa kurakuransa. To malam ya kasa kuma ya ƙara bayani akan cewa ya ce Imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi, amma abin da aka sani ga ɗaliban ilimi da kuma malaman hadisi shine idan an ce Imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi, kawai hankalinka yana koma ne zuwa ga sunanin Nasa'i. To wannan hadisi ya kasa ne a cikin littafinsa Al'amali alal Azkar. Sannan kuma hadisi, kamar yadda mai ta'aliki ya ci gaba da cewa shine har yanzu Sheikh Nasiruddin Albani, hadisi ne wanda Imam Nasa'i ya jingina shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake wannan kuskure ne saboda cikin isnadin sa akwai matsaltsali kala kala. Hadisi ne dai wanda bai tabbata ba ana gayin wannan abun a lokacin da aka kare arwallah. Hadisi na gaba, malam ya kawo bayanai akan kamar mutum ya riƙa sanya ma wuyansa ruwa lokacin da yake arwalla, da kuma abun gashinsa, idanuwansa da sauran wurare. To malam duk gaba ɗaya waɗannan wuraren bai dube su ba, abin da ya duba shine wuya. Ya ce wuya bai kamata ba a ce a sa masa ruwa saboda wuya ba muhalli ne ba na dauɗa sosai. Don haka kuma wanke shi bai nuna wani abu a cikin arwalla. Don haka dan mutum ya karkata zuwa ga abin da dalili bai zo ba, babu hujja a kai cewa a sanya ma wuya ruwa lokacin da ake arwalla a ce ya kamata a yi haka. Da haka ya ce shi dai abin da ya zaba shi ne dan mutum ya tafi zuwa sanya ma wuya ruwa lokacin da yake arwalla. To daga nan kuma sai yake cewa min nawaqidil wudu, sai kuma ababen da suke warware arwalla, ta'aliqin da yamma Sheikh Sayyid Sabiq akan waɗannan masail. Malam ya kawo hukuncin cewa mani yana warware arwalla, hamma yana wajabta wanka, mazi yana warware arwalla, wadi yana warware arwalla, saboda faɗar Ibn Abbas yake cewa game da mani shine ake wanka a kansa, mazi da wadi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya wanke gaban gare sa sannan kuma ya yi arwalla irin arwallar sallah. Wannan shi ma malam ya kawo cewa kwakwaran dalili akan cewa mazi yana warware arwalla shine hadisin Sayyidina Ali, wanda ya tura abokinsa Miqdad wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaya masa hukuncin mazi, wanda akwai diyan manzo Allah a gidansa wato Nana Fatima. Akan haka bai iya tambayan manzo Allah ba game da hukuncin mazi, sai da ya umarci wani ya tambaya masa. Manzo Allah ya ce ayi arwalla idan mazi ya fito sannan kuma a wanke gaba. Wannan hadisi kwakwaran hujja ne akan cewa lalle mazi yana warware arwalla. A taliki aka haka shi ma wadi hukuncin su guda. To daga nan kuma sai mas'ala ta gaba shine annaumul mustagraq, kwana wanda yake mai nisa, kwana wanda yake mai zurfi kenan. To shi ma malam ya kawo hadisai wanda to ga su dai: fa iza kana na'imu jalisan mumakkinan muqadatuhu min al-aqdi la yanqudu wudu'ahu. Malam sai da sabi yake cewa idan mutum yayi bacci a zamne, mazamnansa suna a zamne haka, to ko da yayi bacci arwallarsa bata lalace ba. Yace wa ala hadha yuhmalu hadisu Anas qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yantaziruna al-isha al-akhirah hatta tatahaffafu ru'usuhum thumma yusalluna wa la yatawadda'un. Yace sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance a cikin masallaci suna jiran sallar isha'i, har ma kanun suna karkata kenan, suna angaje sosai, kuma su tashi su yi sallah ba tare da sun yi arwalla ba. Yace wannan hadisi Imam Shafi ya fitar da shi da Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da kuma sauran malamai, kuma ya kawo riwaya ta Tirmizi. Qultu, to sai Imam Al-Albani ya ce nace qad zakara al-Hafiz fil Fatahi, Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo wannan hadisi a cikin littafin sa na Fathul Bari, na hawa kalamu Ibn al-Mubarak hada, irin magana Ibn Mubarak da ya ce ina ga wannan magana da ake zancen sun yi bacci a zamne ba su sake arwalla ba, to wannan zamana suka yi ba kishin gida ba. To shi ma ya ka irin wannan zance, sun marar da hu bi kauli, sannan ya mai da wannan zancen da cewa lakin fi Musnad al-Bazzar, sai dai a cikin Musnad na Imam al-Bazzar bi isnadin sahih fi hadha al-hadith, fa yad'una junubahum, sai su aza haƙarƙarin su, An gane ko? Su sahabban manzo Allah, fa minhum may yanamu summa yaqumuna ila salah. Kenan daga ciki akwai wanda suke bacci daga kishingide, akwai wanda suke bacci daga zamne. Qultu wa akhrajahu aidan Abu Dawud fi masail al-Imam Ahmad bi lafaz kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yad'una junubahum fayanamuna, fa minhum man yatawadda wa minhum man la yatawadda. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suke kwana a kishingide kan dan lokaci kan nan manzo Allah ya fito ayi sallar isha'i. Akwai masu yin bacci, akwai wanda kuma suna azamne ne suke bacci, wasu kuma a kwance. Akwai wanda za su sake arwalla, akwai wanda ba za su sake arwalla ba. To in kun ga dube hadisan haka, kenan an samu hadisai kamar akwai ittirabi, wai daga zaune ne suke baccin gaba ɗaya, ko kuma waɗanga hadisan da suka zo akan cewa wasu na yi daga kwance, wasu na yi daga zamne, kuma waɗansu sake arwalla, waɗansu ba su sake. To Imam Nasiruddin Albani bayan ya ka duk wannan zancen da ya kawo, sai nuna cewa magana cewa wanda ya bacci a zamne ba zai sake arwalla ba, babu ta. Saboda hadisi ya inganta wanda muka karanta kuma za mu karanta shi a gaba game da matsala ta huffi, akan me zai ke warware wa mutum arwallarsa ta yadda iya zo shahin huffi shahi ɗaya zashi. Sai aka ce lakin min naumin aw bawlin aw ga'itin, ko idan mutum ya waɗannan ababen ba zai hidda huffin shi ba, zai shahi ne akai, sai dai janaba muraida. To kenan an sanya bacci cikin abin da suke warware arwalla. To da haka Imam Nasir ne ke cewa tun da aka sanya bacci cikin abin da suke warware arwalla, babu lura da kayan baccin zamana ko kuma kayan baccin kishingide, matuƙar bacci ya ɗauke ka kuma sunan shi bacci ba an gaje ba, to arwallarka ta lalace gaba ɗaya. Kenan sai dai a ɗauka cewa wancan hadisai da suke zance aka yi bacci daga zamne arwalla ta bata walwale ba, hadisai ne kan dan a gayi cewa bacci yana warware arwalla, mutalakin bacci. Kenan kamar akwai annasikh wal mansukh cikin hadisan, an gane ko? To da ya ci gaba da kawo hujjoji sosai, kuma ya kawo hujjoji masu ƙarhi da dalilai ingantattu da suke nuna haka. Sannan daga cikin hadisan da Imam Nasiruddin Albani ya dogara da su yake cewa fal haqqu annan nawma naqidu mutlaqan. Yace abin da yake gaskiya a shadara ta can kusan ƙasa a fash ta 100, ya ce abin da yake gaskiya shine bacci yana walwale arwalla, mutlaqin bacci. Idan mutum ya bacci arwallarsa ta lalace. Kuma wala dalili yusufu li taqyid hadith Safwan, bal yu'ayyiduhu hadisu Ali marfu'an. Yace babu wani dalili wanda yake ƙarfafa hadisin Safwan wanda yake nuna ana bacci daga zamne kuma ba a ce ba a sake arwalla. Sai dai ma akwai hadisi marfu'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kahu sihi al-ainani faman nama falyatawadda. Abinda yake makulli na dubura dan adam to shine idan sa suna buɗe. Idan idan sa sun yi ruhi, to kenan makullin duburarsa ya buɗe, da haka bai sa abin da zai fita ba. Wannan hadisi a cikin littafin Ibn Hajar na Bulugul Maram ya kasa kuma ya raunatar da isnadin sa idan muna tunawa. Amma hadisi ne wanda Imam Nasiruddin Albani ke cewa hadisi ne hasan. Ibn al-Munzir ya fitar da shi, ya hassana wannan hadisin, haka Imam Nawawi, haka Ibn Salah da sauran malamai. Shi da kansa Imam Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahih Abi Dawud. Kira hadisi ne da yake nuna cewa manzo Allah ya ka abin da yake warware arwala shine mutum kawai mujarradin ya bacci. Da mutum ya yi bacci to wannan kilan ya buɗe kenan. Da kuma yana farki kilan yana rufe kenan. Da mujarradin mutum ya yi bacci, komai ƙarancin bacci, inda sunan shi bacci, arwalarsa kawai ta lalace. To wannan shine abin da malam ya kawo. To a gaba sai yake cewa a fashi ta 101, wa makhtarna huwa mazhab Ibn Hazm. Yace abin da muka zaba muka ce bacci, mujarradin bacci ba an gaje ba, bacci yana walwala arwalla, shine mazhaba ta Ibn Hazm a cikin littafinsa Al-Muhalla. Shi ma ya ce ko kaka mutun ya bacci arwallarsa ta lalace. Wa huwa alladhi mala ilayhi Abu Qasim Abu Ubaid al-Qasim bin Sallam. Wannan wani irin malami ne jijjige, abin da ake ce malami malami, yana littafin Al-Amwal. Wannan shi ma abin da ya karkata akai kenan, Abu Ubaidin Al-Qasim bin Sallam. Sannan kuma ya kawo kissa ta Ibn Abdul Barr wanda na taɓa baku labarin ta a cikin littafin sana sharhin Muwadda At-Tamhid. Ga kissan nan a cikin wannan littafi na Tamamul Minna, ake cewa qala Ibn Abdul Barr, sai ya ce kuntu afta anna manna majalisan la wudu alaihi. Yace yana ba da fatawa ni Ibn Abdul Barr cewa duk wanda ya bacci daga zamne to arwallarsa tana nan, babu zance ya sake arwalla. Hatta qa'ada ila jambi rajulun yawmal jum'ati. Yace sai da ina zamne ran juma'a ga wani shi ma kusa gare ni yana zamne, fa kharajat minhu rihu, kawai sai iska, gashi yayi iska ina jin sa. Fa qultu, sai nace kun fata wadda, lokacin sallah yayi, za a tada sallah, an ƙara huɗu ba, nace alaga tashi kai arwalla. Fa qala, sai ce lam anam, ai ban yi bacci ba.
Fa qultu, nace bala, gaskiya kayi bacci kuma amma kayi iska. Faqad kharajta minka rihun tanqudul wudu, haqiqan kayi iskan da ya walwale maka arwalla. Faj'ala ya khalifu billahi ma kana zalika, yarransa da Allah ta bai koyi ba. Ya ji Amina Abdul Barr ya ta tsayya da wannan mutumin. Faqala, ya ce bal minka kharajta, ya ce kai ne ma kai iskan. Kaje fa, ya ce Ibn Abdul Barr, ya ce kai ne ma kai iskan, kai ne arwallaka ta lalace. Yace faza yaltu ma kuntu a taqidu fi nawmil jalsa, daga dai ni koma dunnu walwala abin da nace na fatoyi game da bacci daga zamne. Duk ya bi littafansa duk gaba ɗaya ya saki fatawa zancen bacci daga zamne bai walwala aula ce, to yana walwaliya, saboda shi ya ga ra'ayil aina ga wani ta kama sa. Ya ce wa ra'aitu a galbatan nawm wa makhalatul qalb, na ga yadda bacci yake riƙe zuciya. Kamar daga nan kawai sai koma sai ya tafi akan bincike me ake ce bacci. Yanzu ya saki gaba ɗaya wannan fatawa, to daga ne kowa bincike me ake ce bacci a likitance, me bacci, kuma ya bacci yake riƙe wa ɗan adam zuciya, ya ne wani abu yake iya ta ɗan adam yana bacci bai yi shi'uri ba. Kaga ya koma ya dogon bincike game da wannan mas'ala, sai ya tabbatar da bacci a zamne, bacci a kishin gida kawai yana warware alwala. Mun gane ko? Ko wannan shine mu ma ra'ayinmu, wanda shi kuma ra'ayin shi bacci daga zamne bai warware alwala, to kuma shi ya sani. Mu dai ga abin da malamai suka ce, kuma wannan shine yafi zamantowa kwanciyar hankali ko? Duk wanda aka ba an gaje ba muka ce ko duk wanda aka tabbatar da yayi bacci daga zamne har yana mun sharirar juma'a, to lalle ya tashi ya sake arwalla. To a ƙarshe dai malam ya kawo abin da muka yi magana akan sa na cewa idan mutum ya taɓa gaba gare sa arwallarsa ta lalace a wani hadisi, a wani hadisi yana ga arwallarsa bata lalace ba, kuma hadisan duk za a tattara su a yi aiki da su, kamar yadda Nasiruddin Albani yake cewa wanda ya taɓa gabansa da niyya ta sha'awa arwallarsa ta lalace, wanda ya taɓa gaba gare sa ba dan sha'awa ba arwallarsa ba ta lalace ba. Ce wannan shine zaɓin babban malami Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah da sauran malamai. Wannan shine abin da malam ya ce game da wannan. Kenan a riƙe waɗannan masail, kun ga sunan dalla dalla malam ya kawo hujjoji manya manya wanda suke da ƙarfi sosai. To malam Sayyid Sabiq yake cewa ma la yanqudul wudu, haka ne ko? Abinda baya walwale arwallah. Yace ahbabna an nushira ila ma zanna annahu naqidul lil wudu'i wa laysa binaqid. Yace mun so mu ambaci abin da ake tunani yana warware arwalla, amma fa baya warware arwalla, la adami wurud da dalilin sahihin yumkinu ayyu awwala alaihi fi zalika, saboda babu wani dalili ingantacce wanda ake iya ƙarfafa irin wannan magana. A ce wannan abu yana warware arwalla amma babu dalili ingantacce, da haka mu a wurin mu bai warware, in ji Sayyid Sabiq. Wa bayanuhu fi ma yali, to kuma ga bayanin sa abin da zai zo. Abu na farko, lamsul mar'ati biduni ha'ilin, shafin mace ba tare da wani shamaki ba. Mutum ya shafi mace ba tare da shamaki ba, ya shafi hannunta ko jikinta ko kanta ba tare da tana sai da tufa ba, wannan mala ya ce baya warware arwalla. Fa ana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Aisha da Allah tabbata a gare take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qabbala wa huwa sa'imun wa qala innal qiblata la tanqudu wudu'a wa la tufattiru sa'ima. Manzo Allah ya sumbanci matarsa kuma yana ɗauke da azumi, ya ce lalle sumbanta ba ta a eh akwai wannan ciki, ai ita ce ake zance, ya sumbance ta ko ya sumbance ɗaya daga cikin matansa, kaga tana ciki. Yana da azumi kuma ya ce lalle sumbanta ba ta walwale arwalla, ba ta buɗe mai azumi azuminsa. Kenan kaga sumbantan mace, matan mutum, mutum ya sumbance ta imma da shu'uri ko da jin daɗi ko kuma dan tausayi ko kuma duk bai warware arwalla, kamar yadda kake jin waɗansu littafai na fiqh ana cewa wal qiblatu tanqudul wudu mutlaqan, wai da ka sumbanci matarka arwallarka ta tashi aiki. To wannan zance babu shi, saboda ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da azumi ma kuma azumi ya ce bai warware wannan ba, sannan kuma arwalla bata walwale ba idan mutum ya sumbanci matarsa. Sannan kuma in kun duba mubashira ce ai kama jiki da jiki ba tare da wani ha'ili ba. Akhrajahu Ishaq ibn Rahawayh wa akhrajahu aidan al-Bazzar bi sanadin jayyidin. Qala Abdul Haqq, Abdul Haqq ya ce la alamu lahu illatan tujibu tarkuhu. Ba mu san wata illa ba game da wannan hadisi wanda yake nuna cewa hadisi a bar aiki da shi. Hadisi ne wanda Ake aiki da shi. Wa anha, daga Aisha radiyallahu anha qalat: faqattu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata lailatan min al-firashi faltamastuhu fawada'atu yadi ala batni qadamayhi wa huwa fil masjidi. Tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na neme sa a cikin wani dare akan shinkiɗa, ban shi shi ba, nin lalaba nin lalaba ban ji shi ba, can gehen shinkiɗa. Bil masjid ana nan ba masallaci ba haka, a kamar wurin da mutum ya keɓance dai ya zamanto musalla gare sa. Tace sai ni shafo nan kinsa, nan me ake ce masa, tafin kafarsa na can ƙasa, ni shafo manzo Allah yana sujuda, wa huma mansubatani, ya kafa su haka, ya daga san mai sujuda yana ya kafa cinansa. Wa huwa yaqulu, manzo Allah yana cewa a cikin dare yana sallah: Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sahatika, Allah ina neman tsarinka da yardarka, Allah gakkai fushi da ni. Wa a'udhu bi ma'afatika min uqubatika, Allah ina neman tsarinka daga ka, Allah ka bani lahiya gakka min uquba. Wa a'udhu bika minka, Allah ina neman tsari daga kanka. La uhsi sana'an alayka, bana iya kididdige yabo na gare ka. Anta kama asnaita ala nafsika, kamar yadda kai bi kanka. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga ta taɓi mi kafafun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunta, kuma manzo Allah bai tashi ba ya sake arwalla, ya sake sallah. Kenan yana na cewa tabi bai walwale arwalla. Rawahu Muslim wa Tirmidhi wa sahu. Wa anha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qabbala ba'da nisa'i thumma kharaja ila salati wa lam yatawadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafiya masallaci ya sumbanci ɗaya daga cikin matansa, ita ce Nana Aisha, kuma sai ya fita bai sake arwalla ba. Wa rawahu Ahmad wal arba bi sanadin rijaluhu thiqatun. Wa anha radiyallahu anha qalat: kuntu anamu bayna yaday nabi sallallahu alaihi wasallam. Tace ina bacci gabe da manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ni kuma ina gaban sa haka ina bacci na. Wa rijlaya fi qiblatihi, kuma tana nuna suna a miƙe alƙiblarsa inda yake aza goshin sa. Fa iza sajada ga mazani, idan zai sujuda sai ya taba cinaina. Baqabattu rijli, sai in nade cinaina haka. Wa fi lafazin: fa iza arada ay sujuda ga mazarijili, muttafaqun alayhi. A cikin wata riwaya, in zai sujuda sai ya taba ni, sai in jaye cine na yayi sujuda, iya tashi kuma ni kuma sai in miƙe cine na. Kaka ba a gidan manzo Allah yana sallah, kaga babu ta ciki. Kenan kai ma dan kana can kana sallar ka bata tashi ba, to ƙara ka barta mahaifi maka zama alheri ko. To ka ji yadda ake gwa me ake ta gwagwagwa da mata. To wannan dai ala ayyata hali yana nuna arwala bata lalace ba dan an taɓi jikin mace, arwala bata lalace ba. Idan duk wanda ya ce arwala tana lalacewa da an taɓi jikin mace, to sai ya ka dalili. In babu dalili kun ba addini da ra'ayi. To abu na gaba da yake cikin ababen da ba su walwar arwala, khurujud dami min ghairi al-makhraj al-mu'tad, shine fitar jini a wurin da yake ba na al'ada fitar jini ba. Ina ne wurin al'ada fitar jini? Shine jinin haida ga mace ko jinin biki. Amma jini ya fita ba wuri bana al'ada, wannan bai walwar arwalla. Malai ce sawa'un kana bi jurhin, tana yiwa rauni ne aka ma mutum jini ya fita, au hijamatin ko kafo aka mutum, au ru'afin ko haɓa ne mutum yayi, wannan duk bai walwale masa arwalla. An gane ko? Haɓo mu riƙe da kyau fa, nan muna bazance akan fiqhus sunna. Wannan littafin mu na fiqh duk kuma yana su ga ku aji na ana zance abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta ne gare sa, cewa haɓa yana wannan babu hujja akai, ya ko hujja sai a kawo. To mala ya ce dai haɓa bai warware arwalla. Wa sawa'un kana qalilan aw kasiran, jini mai yawa ya fita jikinka ko ambaliya akai ko jini aka fidda maka, duk bai warware maka arwalla. Qala al-Hasan radiyallahu anhu, al-Hasan yake cewa ma zal muslimuna yusalluna fi jarahati, musulmai ba su gushe ba suna sallah cikin mikon su, cikin raunin da aka musu. Kaga rauni ko akwai jini gare sa ko? Rawahu al-Bukhari. Wa qala wa asara Ibn Umar radiyallahu anhuma batharatan wa kharaja min haddamu falam yatawadda. Ibn Umar ya samu wata matsala ga jikinsa, sai jini ya taru, wannan jinin sai ya fashe, kuma ya ci gaba da sallarsa bai sake arwalla ba. Wa basaka Ibn Abi Awfa daman wa madafi salatihi. Ibn Abi Awfa mun gani a baya cewa an jefa masa kibiya har so uku, jini ya fita gare sa kuma jinin da yawa, wannan duk bai sa ya sake arwalla ba. Wa salla Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa jurhuhu yath'abu daman. Me ake cewa, Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu lokacin da aka soke sa, har ma yana cewa la khadda fil islam liman taraka sala. Wannan jinin yana sauka gare sa ya tashi ya sallah haka nan, ba a ce ba ya sake arwalla.
Malai ce wa qad usiba Abbad ibn Bishr bi sihamin wa huwa yusalli fastamarra fi salatihi. Shi ma wannan an jefe sa yana sallah da kibiya, ya ci gaba da sallah bai kace sallar sa ba. Kaga inda arwala jini, fitar jini yana sa arwala ta lalace, da wannan ya tsaye da sallah ya sake arwala. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Khuzaima wal Bukhari ta'liqan. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kashi mu'allaq kenan ba tare da isnadi ba. Hadisan dai duk gaba ɗaya suna nuna cewa fitar jini a jikin mutum baya warware masa arwalla, ko a ɗibi jini ga jikinka baya walwale maka arwalla, matuƙar ba haida ce ba ta jinin mace ko kuma haida jinin biki, wannan su ne suke warware arwalla kaga mutulaki. Amma hitar jini ga jikin ɗan adam bai warware masa arwalla, kuma bai sa azumin sa ya kare. Ba cikin azumi a da ban san ba, yanzu abubuwa sun ɗaya dama da addini ya yaɗu, da mutum jini ya fita sai azumin sa ya lalace, azumin sa ya kare. Sai an ta kiran malamai ana tambaya wai jini na yana tana yankan albasa ko menene sai ta yanke hannunta sai jini ya fita, azumin ta ya lalace. Ka gani wannan duk a lokacin da ne dai, yanzu dai abubuwa sun yi dama. Wannan bai walwale arwalla, balantana ma ya walwale azumi. Mu ci gaba ko akwai wanda bai, akwai malikiya? To abu na gaba daga cikin ababen da ba su warware arwalla, alƙai'u, shine yin amai, sawa'un kana mil alfami aw dunahu. Mutum ya cika bakinsa, amai ya cika mai baki ko kuma abin da bai kai wannan ba. Walam yarid fi naqdihi hadisun yautajjubi ba ce babu wani hadisi wanda ake dogara da shi wanda yake nuna yin amai yana walwale arwalla. Sai dai mutum ya amai kawai kuskure bakinsa ya ci gaba da arwallarsa. Cewa amai in mai ɗayi in kumulluna ko wane ne, wannan zance duka daka kashi cikin kanka. Abu na gaba daga cikin ababe waɗanda ba su walwale arwalla, mala yake cewa akalu lahamil ibili, cin nama na raƙumi, shi ma baya walwale arwalla. Wa huwa ra'ayul khulafa'il arba'ati wa kasirun min as-sahabati wat-tabi'in. Mala yake cewa wannan shine ra'ayin khalifofin nan guda huɗu, sayyidina Abubakar, Umar, Ali, Usman, Usman Ali. Wannan gaba ɗayansu da kuma mahi yawa daga cikin sahabbai da kuma tabi'ai. Illa annahu sahha al-hadisu bil amri bil wudu'i minhu. Malai ce sai dai fa hadisi ya zo ingantacce game da cewa ana iya yin arwalla idan an ci nama na raƙumi. Fa an Jabir ibn Samura radiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wani ya tambayi ma'aikin Allah cewa ana tawadda'u min luhumil ganami, muna iya cin abincin ƙananan dabbobi, mu ci naman ƙananan dabbobi kuma mu yi arwalla? Ƙala, manzo Allah ya ce in shi'ita fatawadda wa in shi'ita fala tatawadda. In ka so ka yi arwalla, in ka so ka yi arwalla. Ƙala, sai wannan mai tambaya ya sake cewa ana tawadda'u min luhumil ibili, muna iya yin arwalla idan mun ci nama na raƙuma? Ƙala ya ce na'am, tawadda min luhumil ibili, ka yi arwalla dan ka ci nama na raƙuma. Ƙala usalli fi mirabitil ghanami, zan iya sallah cikin gargar ƙananan dabbobi? Ƙala na'am. Manzala ya ce mishi eh. Ƙala usalli fi marabikal ibili, zan iya sallah cikin gargar raƙuma? Mabarikal ibil, ina iya sallah cikin gargar raƙuma? Ƙala, manzala ya ce mishi la, a'a, ba za ka yi ba. Kenan ana iya sallah cikin gargen ƙananan dabbobi banda cikin gargen raƙuma. Rawahu Ahmad wa Muslimun. Wa anil Barra ibn Azib radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam anil wudu'i min luhumil ibili, ya ce an manzo Allah tambaya game da cewa baya an ci naman raƙumi ana iya ayi arwalla. Faqala, sai manzo Allah ya ce tawadda'u minha, ku yi arwalla idan kun ci naman raƙuma. Wasu ila an luhumil ganam, aka manzala tambaya game da ƙananan dabbobi su kuma idan an ci naman su. Faqala, manzo Allah ce la tatawadda'u minha, ga ku yi arwalla idan kun ci ƙananan naman ƙananan dabbobi. Wasu ila an salata fi mabarikil ibili, an tambayi manzo Allah game da yin sallah cikin gargen raƙuma. Faqala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, haka ne ko, la tusallu fiha fa inna ha min ash-shayatin, ga ku yi sallah cikin garge na raƙuma saboda wuri ne na shedannu. Wasu ila an salata fi marabitil ganam, aka manzala tambaya game da sallah cikin garge na ƙananan dabbobi. Faqala, sai manzo Allah ya ce sallu fiha fa innaha barakatu, ku yi sallah cikin saboda akwai albarka yin sallah cikin garge na ƙananan dabbobi. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Ibn Hibban. Qala Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ce lam ara khilafan bayna ulama al hadith fi anna hadha al khabar sahihun min jihati an-naqli.
Yace ba mu ga ba wani saɓani wurin malaman hadisi game da cewa wannan hadisi ya inganta a wurin nakalinsa, kenan in isnadin sa ingantacce na. Li adalata naqili, duk wanda suka rawaito wannan hadisi adalai na, ana musu ikirari cewa adalai ne, da haka hadisin su ingantacce na. Wa qala an-Nawawi hadha al-mazhab aqwa dalilan. Imam an-Nawawi ya ce wannan mazhaba shine mafi ingancin dalili. Wa in kana al-jumhur ala khilafi, duk da yake jumhur suna ra'ayin cewa idan ka ci naman raƙumi ba za ka sake arwalla ba. Intaha. A cikin littafin Muwaɗɗa na Imam Malik ya kawo a babuka da suke bayani akan yin arwalla baya an ci naman dabbobi, musamman mayya su ne raƙuma. Daga baya kuma ya kawo magana akan cewa duk hadisin da ya bayani akan ana yin arwalla su. An gane ko? Kenan shi ya tabbatar da haka. Cikin littafin Malikiya kana ganin cewa ana zancewa akalul lahmul jazuri, cin naman raƙumi baya walwale arwalla. Wannan shine abin da jumhur suka tafi akai, amma waɗansu malamai sun ɗauka lalle cin naman raƙumi yana walwale arwalla. Me yasa? An ambaci inda yake rayuwa cewa akwai shaidanu, sannan kuma cin naman sa yana da maiƙo ƙwarai game da ƙananan dabbobi. Waɗansu kuma suka ɗauka ba a san ba hikimar da ta sa a sake arwalla mai, amma a sake shi na fi daidai dan kai ta daga cikin iskali. Abu na biyar daga cikin ababe wanda ba su walwale arwalla, mala ya ce shakkul mutawaddi fil hadas, wanda yake arwalla ya shakka cewa wai yayi hadasi ko bai yi ba. Mutum yana iya yin ana arwalla yana tunanin yayi hadasi ko bai ba, ko bayan ya ƙara arwalla ya tuna cewa ko yayi iska ko bai yi ba, wannan shakka. Mala ya ce idan shakkal mutatahhiru, idan mai tsarki ka san ka arwalla dai cikakka, sai ka tuna cewa wai ka yi iska ko baka yi ba, ka yi arwalla, kana da arwalla ko baka da, ko ta lalace, hal ahadasa amla, ka yi hadasi ko baka yi ba. Mala ya ce la yadurruhu shakku, wannan shakka ba ta cutar da kai komi, wala yantaqidu wudu'ahu, arwallanka ba ta lalace ba. Can na yi iska ko ban yi ba, to kawai ce baka yi iska ba, arwallanka tana nan. Mala ya ce sawa'an kana fi salati aw kharijaha, kana cikin sallah ne shedan ya zo ma da su wasu wasu, wai arwallanka ta lalace ko tana nan dama, ko wajen sallah na shedan ya nuna maka cewa arwallanka ta lalace ko bata lalace ba. Mala ya ce bai cutar da kai komi hatta ya ta kana annahu ahdasa, sai ka samu yaqinin cewa lalle ka yi hadasi, lalle ka yi iska lokacin da arwallanka ta lalace. Ashakku la yazulu bil yaqini, ko al yaqini la yazulu bil shakk. Yaqini kana da arwalla to ba zai gushe ba saboda shakka, sai in an samu yaqini irin shi sannan zai gusar da shi. Mala ya ce fa an Abbad ibn Tamim an ammihi radiyallahu anhu qala shaka ila nabi sallallahu alaihi wa sallam ar-rajulu yukhayyalu ilayhi annahu yajidu shay'a fi salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kamai kuka wani da yake zancen cewa idan yana sallah sai shedan ya riƙa kamai wasu wasi, yana mai iskali cewa wani abu yana zo mai cikin sallarsa, wai kamar yayi iska ko kuma bai yi ba. Qala manzo Allah sai ya ce la yansarifu, gayya ta sallah hatta yasma sautan aw yajid rihan, sai in kaji sauti ko kuma iska ya fita. Malai ce rawahu al-jama'atu illa Tirmizi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alaihi akhraja minhu shay'un am la fala yakhruj min al-masjid hatta yasma'a sautan aw yajriyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum yana sallah ko kuma yana nan yayi arwallarsa sai cikin sai masa iskali ko ya kurkin nan, to malai manzo Allah yake cewa kana tunanin wani abu ya fita ko bai fita ba, to ga ka katse sallar ka, ka bari har in ka ji sautin fitar wani abu ko ka ji iska, to lokacin nan zaka tabbatar da arwalla ta lalace. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi. To sai malai ya ta'aliki ya ce walaysa al-muradu khususan sama'i sauti wa wujdanir rih, ba ana nufin fa ba dole sai ka ji iska dai ko kuma ka ji sauti ya fita, bal al-umdatul yaqinu bi annahu kharaja minhu shay'un, shine kai yaqinin ta lalle arwala ta lalace, lalle iska ya fita. Wannan shine ake nufi, ba dole sai ka ji sautin sauti ba ko iskan iska, in dai zuciyarka ta baka yaqinin kayi wani abu to kawai ka ka sake arwalla. Qala Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak yake cewa idza shakka fil hadith fa innahu la yajibu alayhi al-wudu'u hatta yastayqina istiqana yaqdiru an yakhlifa alayhi. Yace idan shakka ce ta zo maka akan kayi hadasi ko baka yi ba, to ba za ka katsa arwallarka ba, ba za ka katsa sallarka ba, ba za ka ci arwallarka ta lalace ba, sai in kayi irin yaƙinin da ko rantsuwa kana iya yi akan ta lalle wani abu ya fita ka. An gane? Idan mun tunan da kake wani abu ya fita ko bai fita ba, ya kace ka rantse wani abu ya fita, ba ka iya rantse to arwallarka tana nan.
Idan kuma har ka kai zai kana iya ta ka rantsi da Allah wani abu ya fita, to lokacin nan ne arwallarka ta lalace. Kaji kuma wata manufa ta ɗoka, ya ke ta wani mahanga ta ɗokar iya gane cewa arwallarka ta lalace ko bata lalace ba. Malaci amma idza ta yaqadal hadasa wa shakka fi taharati fa innahu yalzamu alwudu' bi ijma'il muslimina. Amma yake samu akasi, yanzu ka tabbatar da cewa baka da arwalla, to sai kake shakka wai eske baka yi arwalla ba, to arwallar nan babu ta. Wannan ga ijma'in musulmai sai ka sake arwalla. Mun gane ko? Can kana da arwalla amma kana tunanin wani abu ya fita ko bai fita ba, to nan idan ka yi kinan ta kana arwalla to babu komi gare ka, arwalla ka tana nan. Nan kuma ka san da baka da ita, to tunanin da kake eske ko ba ka yi ba, to wannan iskan ba ta amfanin ka, sai ka take arwalla. Wannan ga ijma'in musulmai an tabbatar da wannan mas'ala. To malai yake cewa daga cikin ababen da ba su walwale arwalla, alqahqahatu fi salati la tanqudul wudu'a. Malai ce dariya cikin sallah, mutum in ya kalkace da dariya cikin sallah ba ta walwale masa arwalla. Sallar dai ta lalace, amma arwalla shi ba ta lalace ba. Yadda ya kasan mutum yayi arwalla ya kalkace da dariya, arwallarsa tana nan ba ta yi komi ba. La'adami sihhati ma warada fi zalika, saboda rashin ingancin hadisan da suka zo suka ce idan mutum yayi dariya arwallarsa ta lalace. Mun san da cewa lalle idan mutum ya zo ya yi arwalla har ya yi dariya cikin sallah, kamar akwai wasa haka. Mun ga mai ahadarin na cewa ba mai dariya cikin sallah sai wanda yake wasa da sallarsa shine yake dariya cikin sallah. To idan mutum ya yi dariya cikin sallah, arwallarsa kam ta lalace, a sallarsa ta lalace ba arwalla ba. Idan ku dubi sunan na Addara Kutuni, ya kawo maganganu waɗanda suke nuna cewa arwallan mutum tana lalacewa dai ya yi dariya cikin sallah. To duk wannan hadisan da Imam Daraqutni ya ka a cikin sunan kinsa ba su da ingancin, kamar yadda malai yake cewa, na lalata arwallan wanda ya dariya. Wannan shine magana ingantatta. Ko da ko kaga wani waje ana ta arwalla ta lalace, to lalle ka tabbatar da ta wannan mas'ala tana nan, arwallan mutum tana nan, sallar shi dai ta lalace. Abu na gaba, malai ce tagasilul mayyiti la yajib minhu wudu li da'afi dalilin naqadi. Malai yake cewa yi magawa wanka bai nuna arwalla ka kai ma ta lalace sai ka yi arwalla, saboda hadisan da suka zo ba sa nuna cewa ana sake arwalla bayan an magawa wanka. Idan dan ka magawa wanka bai nuna arwalla ta lalace sai ka sake. Wannan shi ma idan kun dubi littafin Kitabul Janaiz na Nasiruddin Albani ya tattauna akan waɗannan masail. Arwalla bata lalace ba dan mutum ya magawa wanka. Wannan shine magana mafi inganci. To sai malai yake cewa ma yajibu lahul wudu'u, abin da suke samu, abin da yake wajabta mutum ya arwalla. Yanzu mun ga abin da bai walwar arwalla ko? Yanzu kuma za mu ga menene yake wajibi in kai kan dan ka yi sa sai ka arwalla. Abinda wajibi ne kan dan ka yi sa sai ka arwalla. To malai yake cewa a awwalan, abu na farko, as-salatu mutlaqan. Ha? To malai yake cewa yajibul wudu'u ma yajibul wudu'u li umurin salasatin. Arwalla tana zamantowa wajibi saboda ababe guda uku. Awwalan, abu na farko, as-salatu mutlaqan, yin sallah mutlaqi. Kenan mutlaqi yin sallah yana nuna cewa lalle sai an yi arwalla. Muye? Muye? To, malai yake cewa ma yajibu lahul wudu, abin da yake wajabta ayi arwalla. Yajibu alwudu'u li umurin salasatin. Arwalla tana zamantowa wajibi ta dalilin yin abubuwa guda uku. Al-awwal, na farko, as-salatu mutlaqa, yin sallah mutlaqi. Idan zaka yi sallah to wajibi ne sai ka arwalla. Fardan aw nafalan. Sallan nan ta farilla ce ko kuma ta nafila. Wajibi dole idan zaka yi sallah sai ka arwalla. Walau salatul jana, ko da sallah ce ta gawa, to dole sai ka arwalla. Liqaulillahi ta'ala, saboda Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idza kuntum ila salati, idan za ku yi sallah, fagsilu wujuhakum. Kenan an ce idan za ku yi sallah kenan ku yi arwalla, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiq, da hannayenku zuwa bakin sukurwa, wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kanku, wa arju lakum, da cananku, ilal ka'abaina, zuwa ga idan sawu. Ai idza aradtumul qiyama ila salati wa antum muhdisuna fagsilu Wa qawli alayhi salatu wassalam, la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahurin wala sadaqatin min gululin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan malaka cewa abin da ake nuni ga wannan aya shine idan za ku yi sallah to ku yi arwalla. Idan ba ku da arwalla, idan duk wanda bai da arwalla yayin da ya tashi ya sallah to sai ya arwalla. Wannan shine abin da aya take wajabtawa. Amma aya ba ta nuhin kamar da waɗansu sun ɗauki wannan fahimta, idan kana a sake arwalla duk sallar da za a yi. Waɗansu sun ɗauki aya akan haka, Allah ya ce idan za ku yi sallah ku yi arwalla, to suna ko kana da arwalla to idan sallah ta wata sallah ta zo sai ka sake arwalla. To aya ba ta nuna haka. Aya tana nuna cewa idan dai za ka yi sallah ka yi arwalla ga wanda bai da arwalla, sallar farilla ko nafila ko sallar gawa. Wannan kenan. Kenan kun banda sujuda ta tilawa, kaga ita ba sallah ta ba. To malai yake cewa sannan kuma hadisi ya tabbata ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ya ce rawahul jama'atu illa al-Bukhari. Wannan hadisi ya inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya karɓar sallah ba tare da tsarki ba. Idan mutum ya zo ya yi sallah ba tare da ya arwalla ba, wannan sallah babu ta. Sannan wala sadaqatan min galulin, ko kuma min gululin, ko ka saci kuɗin mutane ka ce ka ba da sadaka, Allah bai karɓa. Wannan sadaka babu ta. Kai dai wanda ka ba ya ci halal, amma kai kuma ka ba da aikin banza. Wannan Allah ya hana gululi. Wa man yagluli a ce ma galla yawmal qiyamah, wa ma kana lin nabiyyin ay yaghul, wa man yagluli a ce ma galla yawmal qiyamah. Da haka idan mutum ya yi sadaka da kuɗin haram, to lalle shi dai ya yi sadaka, amma kuma sadakan nan tasa babu lada. Asani, abu na biyu daga cikin ababen da suke wajabta a yi arwalla sannan a yi su, at-tawafu bil baiti, shine a yi dawafi domin ɗakin, a yi arwalla domin a yi dawafin ɗakin Ka'aba. Shi ma ba za a yi dawafi ba sai da arwalla. Lima rawahu ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tawafu salatun illa anna Allah ta'ala ahalla fihi al-kalama. Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin dawafi da ɗakin Ka'aba yadda ka san sallah yake. Kenan in sallah ne kamar sallah yake, dole za a yi arwala ko sai dai cikin sa an halitta magana. Ana dawafi ana yi magana, kana ci a kama ruwa da sauransu. Fa man takallama fala ya takallama illa bi khairi. To duk ma wanda zai dawafi kuma yana son yayi magana, to ga yayi magana sai ta alkhairi. Ga ana dawafi ana ta maganganun duniya, ana ta harkar kasuwanci, ana maganan mata, kai kaga mutane kaza, ai magana ta alkhairi. Ai zancen da muhidara ne, ya kamata mu shiga masallaci mu yi sallah, ya kamata mu tai mu yi mu sai littafai, ya kamata ana yi, ana yi saboda ana jima ana yi. Rawahu Tirmizi wa Daraqutni wa sahu al-Hakim wa ibn Sakan wa ibn Khuzaimah. Wannan hadisi ya inganta da ruwayoyin waɗannan malaman. Kenan yana nuna cewa dawafi wajibi ne idan mutum zai yi sa, to lalle kam sai yayi, sai ya arwalla. Wannan wajibi ne kamar sallah. Kina ana son mutum yana dawafi yana yin shirun shi, yana ta yi, yana yi, yana azkarkin da suka zo game da haka ko ina Allahumma ghafir warham wa'fu amma ta'lam innaka antal azizul akram, yana yi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina azaban nar, da sauran addu'o'in da suka zo lokacin da ake dawafi. An gane, in baka kawai kai shiru kan bakinka. Nan ne malam Bahaushe ana ga in mutum ya shiru bai magana a cewa ne kan lahiya, ko kenan mutum bai yi shiru ya zauna bai magana, to ana ga sai a ce kenan bai da lahiya na. Nan ne kawai aka san haka. Amma inda aka ce ga mutum zai iya zauna shi kadai ya ɗaga kai sama yana kallon mamaki, ko yana tunanin duniya, ko yana nemo wasu ide da sauransu. An gane abin nan ne mutum ya zauna kamar ake zancen wani lahiya, kai kadai ka yi tagumi. To kenan na an san kullum mutum yana ta surutu kamar radio. Allah ya sauƙi. Asalisu, abu na uku, a masul musahafi, ɗaukar alqur'ani. An gane, shine taɓin alqur'ani, shi ma sai da arwalla. Amma ya ce, kun ga ya ce abin da yake wajabta arwalla ko kuma ya ka taɓa alqur'ani ciki. To ga abin da ya ce: lima rawahu Abubakar bin Muhammad bin Amri bin Hazm an abihi an jaddihi radiyallahu anhum anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam kataba ila ahli Yaman kitaban wa kana fihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta mutanen Yaman wata letter. Daga cikin wannan letter akwai wannan magana: la yamassul qur'ana illa tahirun, ga wanda ya taɓa alqur'ani sai mutum wanda yake da tsarki. A rawahu an-Nasa'i wa ad-Daraqutni wal Baihaqi wal Athram. Qala Ibn Abd al-Barr fi hadha al-hadith, Ibn Abd al-Barr ya ce cikin Tamhid kenan, ya ce innahu ashbahu bit tawatur, wannan hadisi yayi kusa ya zamanto mutawatiri. Mutawatiri shine wanda babu zancen cewa ƙarya ne ko gaskiya, kawai hadisi ne ingantacce. A litalaqiyan nasu lahu alqabul, saboda mutane sun karɓi wannan hadisi da wannan magana cewa ba mai taɓa alqur'ani sai mai arwallah. Wani Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yamassu alqur'ana illa tahirun, gan mutum ba mai taɓa alqur'ani sai mutum mai tsarki.
A zakarahu al-Haythami fi Majma'iz Zawaid, cikin littafin sa shi dai al-Haythami na Majma'iz Zawaid ya kawo wannan hadisi. Wa qala, sai ce rijaluhu muwaththaquna, wannan da suka rawaito wannan hadisi malamai ne da ake karɓar hadisin su. Fal hadisu yadullu ala annahu la yajuzu massul mushafi illa liman kana Tehran. Malai ya ce hadisi idan an duba sa a zahirin sa yana nuna ba wanda zai tabi alqur'ani sai mai tsarki. Mun gane ko? Amma da kansa fa sai ya ce walakin at-tahiru lafazun mushtarakun. Kalman nan ta at-tahir, tsarki, lafazi ne wanda yake tarayya, wanda ana iya ai tarayyarsa. Yutlaqu ala taharati ala tahari ala tahiri min al-hadath al-akbari wa at-tahiri min al-hadath al-asghari. Ana iya ɗauka a ce tsarki mai babban kari da ƙaramin kari. Wanda janaba ta kama su ana iya cabe da tsarki, wanda bai da arwalla ana iya cabe da tsarki. To wani tsarki ake nufi? Tsarki na janaba ko tsarki na arwalla ko duka tsarkin? Yan dole ne sai an tantance. Malai yake cewa sannan kuma magana ta bi wa yutlaqu ala al-mu'min wa ala man laysa ala badanihi najasatun. Ana cewa yana da tsarki ga mumini, sai ce mumini yana da tsarki ko kamar hadisin baya. Sannan kuma wanda ba mushriki ko kafiri, wannan baya da tsarki. Abu ne uku, wanda ke jikin shi akwai najasa, ana iya shi ma bai da tsarki, ko tufafin suna da najasa ko jikinsa, ana iya shi ma bai da tsarki. Wala budda li hamlihi ala muayyinin min qarinatin. Dole hadisin sai an sanya sa da abin da yake nufi, a sanya wata karina, wata alama da ake nuna cewa hadisin yana magana akan kaza, akwai wani fuwan da hadisi yake magana akan sa. Malace fala yakunu alhadisu nassan fi mana ilmu hudis hadasan asgar min masil mushafi. Wannan hadisi ba nassi na ba akan cewa wanda baya da arwalla ta dalilin ƙaramin hadisi a ce ba zai ɗauki alkur'ani ba ko ba zai taɓa alkur'ani ba. Hadisi baya nuna gaba ɗaya cewa ɗaukar alkur'ani in baka da arwalla an hana maka, haramun na. Mun gane ko? Sai dai a ce ɗaukar alkur'ani ga wanda yake da janaba ko matar da take haida ko matar da take cikin jinin biki, kenan hadasi babba ko, to wannan shine aka hana. Amma hadasi ƙarami bai nuna cewa dole sai in kana da arwalla zaka ɗauki alkur'ani. Kenan malai ce a ɗauki hadisi aka haka kawai. Shi ma mas'ala na mace mai haida tana ɗauka alkur'ani ko ba ta ɗauka, za mu gan shi a can gaba. To sai malam ya ce wa amma qaulullahi subhanahu, amma fadar Allah da Allah yake cewa la yamassuhu illa almutahharuna, ba masu taɓin wannan alqur'ani sai masu tsarki. Fa zahiru ruju'u damiri ila alkitabil makanuni, abin da damiri yake komawa shine kitabul makanuni can lawal mahfuz, wa huwa lawal mahfuz, la'annahu al-aqrabu, saboda shine aqrabul mazkur. Wal mutahhiruna al mala'ikatu, wannan da ake cewa masu tsarki su ne mala'iku. An gane ko? Saboda mun san lamiri yana koma ne da aqrabul mazkur. Wannan shine ka'ida sananna ga malaman nahwu. Idan aka jero waɗansu abubuwa, sai abu na ƙarshe aka yi ta'aliƙin abu na ƙarshe da abu na wanda yake zuwa kandan ƙarshe, to sai a ce lamiri yana koma da aqrabul mazkur, ba abu adul mazkur ba. Amma wani lokaci dalil damiri yana koma ga dami da abu adul mazkur ba aqrabul mazkur ba, kuma ana iya sauya ka'ida. To sai malam ya ce ayoyin da suke fi sufin mukarrama, a cikin waɗansu takardu wanda suke masu karamci, marfu'atin mutahhara, wanda suke maɗaukaka matsarkaka, bi aidi safara, ta hannayen wanda suke barwantattu, mala'iku kenan, kiramin barara, masu karamci sannan kuma barwantattu kenan, wanda suke tatattu kuma barwantattu kenan. Me aka ce? Kiramin barara ko? To kenan ayoyin suna jero siffofi ne nawa? Na mala'iku da kuma kitabul makanun can. Shine aka ce la yamassuhu illa al-mutahharun, mala'ikun ne ake zance da kuma kitabul makanun, ba akan ba mai taɓin alqur'ani ba sai mutum mai tsarki, sai mutum mai arwalla. Ba wannan ne ba ayoyin suke nunawa. Waza ibn Abbas wa Sha'bi wa Dhahak wa Zaid ibn Ali wal Mu'ayyad billahi wa Dawud ibn Hazm wa Hammad ibn Abi Sulaiman ila annahu yajuzu lil muhdisi hadasan asghara masul musafi. Waɗannan malamai tun daga sahabbai hatta bi'ai har manyan malamai irin su Ibn Hazm sun tafi akan cewa wanda yake da ƙaramin hadisi yana iya ɗauka alƙur'ani ya karatu da shi. Wa ammal qira'atu lahu biduni masin fa huwa ja'izatun ittifaqan. Amma mutum ya karatu alƙur'ani, wannan babu zancen kana da arwala ko baka da, zaka iya yin karatu alƙur'ani ittifaqin malamai gaba ɗai akan cewa zaka iya kai karatu alƙur'ani baka da arwala. Amma ɗoka kan Waɗannan malaman sun tabbatar da cewa tun daga sahabbai an tabbatar da ka iya ka ɗauki alƙur'ani baka da arwalla, amma mai janaba kan ba zai ɗauki alƙur'ani ba sai in yana cikin tsarki, saboda janaba abu ce da take iya gushewa kai tsaye. Amma haida to ne malamai suka ce mace mai haida za ta iya ɗauka alƙur'ani, musamman in ita malama ce. Yanzu kuma kaga harka ta dawo cikin salula da sauransu. Haka mace mai jinin biki da saura, wannan duka ba za a iya haramta musu ɗaukar alƙur'ani ba, saboda ayoyin da ake hujja da su ayoyi ne wanda ba su nuna abin da ake kawo hujja a kai, suna koma ne da kitabul makanun, ba suna koma ne ba da waɗanda za su taɓe alƙur'ani. Wannan shine abin da ya inganta daga malamai kuma da abin da aka sani an tafi a kansa. Wallahu alam. Sai tambaya.
Ta mai jaraba in ga Qur'ani inda bai dace ba.
A wannan wajibi na mai janaba ya ga Qur'ani inda bai dace ba. Ai ba janaba komai gare shi dole zai ɗauke wannan Qur'ani, saboda wannan karamci ga Qur'ani.
Abubuwa sun yawa gaskiya, a titi ma sai da Qur'ani a ƙasa.
Ko a ga wannan takarda ta Qur'ani da sauransu, wannan ba komai mutum gare dole zai ɗauke saboda karama daraja ta Alƙur'ani. Idan mutum ya Qur'ani inda bai kamata ba, ko da yana da janaba ne ko haida ko kaza, da dole ya ɗauke sa ya tattale sa. Wannan shine Alƙur'ani ana masa wuri ne mai kyau, in ma a rataye ba a rataye kuma a bar shi ba sai Ramadan, ko kuma a riƙa kakkaɓe mai kura, in ma a sa shi a cikin kwafeza a sama ko a saman taga, ko a samu dai wuri mai karamci a alƙur'ani. Kuma in za a jera littattafai, duk wanda ya zo wajen jera littattafai, za mu karanci insha Allahu a littafin mai suna malamin ya shige mini akan ladubban majalisin ilimi. Ku ga yadda ake tsara littattafai, ga yadda ake tsarawa. An gane al'ayyubi, na'am, littafin al'ayyubi na sanar da ɗalibai yadda ake majalis, yadda ake majalisi. Mun abin gashin shi can karace can Agadas. Littafin ƙarami ne haka kawai, amma ana sanar da ɗalibai ne kaka ake zama na majalisi, ya ake ba da littafai aro, ko kana ba da littafin ka aro ko baka ba da, ya zaka tsara su. To wannan littafi ne mai kyau da ya kamata a ce an sa shi gaskiya, an karanta da ɗalibai shi gaskiya. Sannan kuma abin da nake ce, ana tsara littafai, alqur'ani shine sama, mujarradai alqur'ani, sannan littafai na tafsiri, sannan littafai na mujarradin hadisi, sannan littafai na shuruhin hadisi, sannan littafai na fiqhu da sauran littafai na kaza na kaza na kaza suna biyowa baya kasa. Haka ake tsara. Amma sai ga littafi na Qur'ani can a saman wani abu haka, an aza wani abu a saman shi, an yi kaza, wannan babu tsari ko guda. Ba ma wai waɗanda suke ma ba malamai ba, har ma malamai ko kuma ɗaliban ilimi ko kuma a makarancin ne a cikin makatib, ka zo ka ga wani abu sai ya baka mamaki. Ai kuna gani da Malam Muhammad, ya za a yi ka yanzu yana buge ka. Ka aje Qur'ani haka ƙasa, ya subhanallahi. Ba aje Qur'ani inda ake taka da cinai, ba aje Qur'ani inda ake zama. Mutum yana zaune kamar nan inda nake zaune, ina karatun Qur'ani, kawai in tashi in fita sai aje Alqur'ani a nan wurin ga. Iska akwai daraja. Inda kake zaune komai kana iya yi, amma ka tashi sai ka aje Qur'ani. Kun ga ya kamata mutane a riƙa. Mun ga a cikin littafin a fiqh ala mazahib arba, daga cikin ababen da ake ganin cewa kamar ridda ne mutum ya jefa alqur'ani haka, ya jefa alqur'ani, ana ga ridda ne, ko da wasa yayi an ga kamar yayi ridda saboda ya walakanta alqur'ani. Har cikin sharhi na mutasar kuna ga daga cikin ababen da suke na ridda ana kawo wannan ababen ciki.
Akwai abin da yake damun misali ko da kuke tare da yara. Za ka je kuma yaro guda sai ya taɓa Qur'ani, wani lokaci sai a samu Qur'ani.
To ka gani wannan duka in za a masa
Qur'ani a hannun shi, in za ka guda sai ka samu Qur'ani.
Shawara guda ce, lokacin da za a mai bulalan sai a amshi Qur'anin gare sa, sai a dankara mai kashi, daga nan sai a maida mai. Eh, wannan shine yafi zamanto a daidai. Eh, wannan shine.
Sannan su akwai masu littattafai su ma.
Eh.
Masu kula.
Wannan su ai ba malamai na ba, su ba malamai na ba. Su ya kamata kuma su wa'azi, ya kamata a tarda.
Danna musu littattafai. An da kowane lokaci za ka an daddanna musu.
Ya kamata a tattara masu sirri littattafai su ma a musu daura su ta musamman akai ya za a tsara littattafai. Su ai ba malamai, duk masu littattafai ba malamai ne ba fa. Ɗan kasuwa shi kuma abin da yake tunani sai kuɗi. Ƙaƙa za a yi a samu kuɗi shine tunanin ɗan kasuwa. Kenan dai su ji tsoron Allah, masu littattafai su riƙa sayi alƙur'ani a sama. A yi wasu layin ƙur'ani daban, layin littattafai daban, layin sai ka iske ma dandalin soyayya na asaman ƙur'ani. Ba suna sai da wannan maganganu na mata ba da minana da labari da wane ne duk a danna. Kaga wannan abun bai yi ba. Kullum kana ta neman kasuwanci albarka, ka kasa zama wani abu shekara da shekaru. Duk wannan yana iya zamantowa haka.
Dan karatu ne yana Ana wada ce a ja hankalin mutane akan taya kafirai murna da suka wannan wata.
To wannan matsala ce ita ma mai zaman kanta wanda ba muhallin ta ba nan. In wannan ta kafirai murna da wane ne, a dubi littafin Iktida'u Siratal Mustaqim na littafin Shaykh Islam Ibn Taymiyyah da sauransu, abu ne wanda ana ta yadawa akan cewa bai dace ba. Mutane na ta hujja akan cewa ai su ma suna taya murna lokacin da muke sallah karama ko babba, ko kuma ai yaran mu ne wurin aiki ko manyan mu ne wurin aiki. Wannan duk ba hujjoji ne ba. Addini ba a yin sa akan wai saboda kaza. A me addini ya ce shine ake, wanda bai a ce ba shikenan ka hutar da kanka. Wannan an sani. Zan yi amfani da wannan dama kan nan kai tambaya. Akwai waɗanda suka yi iktirahin cewa me yasa wannan karatun ba za a sanya shi ba a cikin gidan rediyo kamar da ake saya tafsiri. Mun sani cewa ana saya tafsiri gidan radiyo na Murya Adar kadai ake saya. Akwai karatuka da yawa namu da ake yi, amma tafsiri kadai ake sayawa, wanda wani dan uwa ko wasu ƴan uwa suka ɗauki ɗawainiyar wannan tafsirin da ake sayawa a cikin Ramadan kaɗai ne ba a sayawa. Abin Sheikh Samdi a Sheikh Dimash ko Dizar zuwa wanzar ana sayya. Suka ce misa wannan littafi wanda zai iya fa'idanta al'umma tun da aka yi tun wani ahada, tun wani Arba'unan Nawawi da Umda da Bulugul Maram, duk ya kamata a yi ta sawa, amma misa wannan ya kamata, yana da muhimmanci sosai ta yadda ya kamata a sa. Na ce to ba ni ne ke sa ba, kuma ni ban da alaka da gidan radiyo. Mu abin da yake da alaka da shi shine mu zo mu yi karatun, a zo a ɗauka a taskace, har ma a tura ta gurufkin nan WhatsApp. Wannan bakin aikin mu ya ƙare. Amma inda ina da kuɗi to zan iya sa a sanya shi kowane gidan radiyo. Wannan babu ma fashi, har ma Suna TV ana iya sa, babu fashi. Suka ce ana iya a ce tana yiwa wannan majalisin namu na wannan karatun mu yi wani asusu na musamman wanda mu za mu riƙa ɗaukar karatun mu mu da kanmu. Ina ce mu hanni har kai har kowa da ke majalisin da a ɗauki karatun. Karatun akwai abin da suke ɗauka ga shekara, ina ga wajen jaka 200 ga shekara duka. Ana iya ɗauki wata ɗaya, ana iya ɗauki wata biyu da sauransu. Duk sati bayan an yi karatun, kamar yau mercredi, jeudi, gobe a sa. Wai saboda waɗansu mutane da sauransu. Wannan shi kuma ya ɗaya alheri ne. Na ce wannan ra'ayi ne mai kyau, amma za a yi iktirahin shi da mutane wanda suke majalisi. In Allah ya sa an samu wanda zai ɗoke, walillahi alhamdu. In ba a samu ba, aka ga za a iya sanya wani kwamiti da zai iya kula da tattara wani abu, tana yiwa a duk sati ko kuma a duk wata, don a riƙa zuba na wata-wata, wannan yayi. In kuma aka ga duka dai lokaci bai yi ba, mu ci gaba da tafiya haka. Abin da ake cewa ba wai dole ba sai an wata rana Allah zai kawo wanda za a yada waɗannan karatuka gaba ɗaya. Wannan shine gurin mu, har ma mu yi gidan tele namu ko gidan radio namu mu ta sa. Yanzu ga kuna ga Albani ba, Albani TV na abubuwan su ne ake sa. Kuma mu yi muna da wannan gurin, Allah ya cika muna a gaba. Wannan shine abin da suka ce. To kun ji ra'ayinsu, ku kuma ko kun mu kuma zan cewa za mu yi tunani mu ga in ya dace, to in bai dace ba kuma kawai mu maida shi gehe mu ci gaba da karatukan mu. Na'am malam.
Tambaya ta kamar da aka yi bayani da bisa kan tafiyar da tsari na amfani da Alƙur'ani. Kamar yanzu mutum wanda ba mu'mini ba, a ya ke ci a hukunce kaga mutum da ba mu'mini ba yana ɗauke da Ƙur'ani ko kuma yana da aiki da shi ko yana riƙe da shi. Kamar wani irin mataki ya kamata kai ka ɗauka naka?
A mataki shine walakanta wannan Alkur'ani yake ko kaka yake. In yana walakanta, dole dole za a amshi masa. Ko wani irin hali za a yi amfani dan a amshe masa shi in dai yana walakantar da shi na. In kun bai walakantar da shi, kaga sai a koma wajen wanda suka saida masa akan haramcin saida wanda ba musulmi Qur'ani. An gane wannan tun daga can inda ake sowa ne da kuma aikin da yake da shi. Sai an tambaye sa me yake da shi. An gane, in ya saida mana ne ko kuma a sai ya ƙarya amshi. Ƙarhi in nace ƙarhi ba nan kai ka riƙe shi ba ya amshi, a'a, a sai ya hukuma, gidan sarki ko gidan alƙali, ta ga wani yana riƙe da Qur'ani kun ba musulmi kuma yana walakanta shi. To kaga wannan za su ɗauki mataki kai tsaye a amshe shi. Wannan na san babu ko shakka babu. To wannan shine. Aha, bismillah.
Sai tambaya ta biyu, kamar dai na ɗauko wanda hira ce ta hirar rediyo na duka. Yanzu za ku ga kamar wasu gidan rediyo ba na tab ba na laƙar wa'azin shi sai ku ga ɗan coci a biyu baya.
A mu muna da sharadi, ba za ka sanya karatun mu ba kan dan waƙa, ba za ka sanya karatun mu bayan an kare, bayan mun kare ka sanya waƙa. Muna da sharadi. Ku duba a gidan rediyon mu ne Adar kan dan a fara karatun mu alheri yake biya baya. Bayan an sai namu an kare, za a danna babban malami Abubakar Mahmudu Gumi ya ci gaba da tafsiri na Zadul Azhan. Wannan haka yake. Za mu zo mai sharadi, ba mu muna son a sa ne ba. An gane, al'umma ce ake dubawa ta ya kamata fa'idantu da abin da yake cikin irin waɗannan littafai wanda ba a san da su ba a cikin inda muke rayuwa. Amma in dai za mu sai mu kuma sai mun sa sharaɗi.
Za mu biya kuɗi a sanya mana karatunmu. Idan aka yi kufir ba a sa ba, za a maimaita mana awon mu saboda biya ne muke yi. Duk awa ina ga wajen jaka 5 ne ko jaka nawa. Da haka ko ai ko kufir za a biya mu. An gane? Idan aka yi sati babu wuta ma sai an maimaito mana duk awoyin mu saboda kwantara ce, rubuce ne. Kuma in za a karatun ba a sanya waƙa kan dan shi, ba a sanya waƙa baya an kare. In ko ne da mu bara, in muku rabu mu ce ba mu yi. Shikenan. Hakan gane na wa ake wannan kwantara. To wannan kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.